أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Wannan channel mai albarka ta kawo muku sirri na mallaka, wani gagarumin sirrin mallaka, wanda wannan sirri sirri ne mujarrabi, kuma sirri ne wanda in dai an yi shi, in dai mace ce to an gama da ita, ko kuma saurayi, duk wanda ya sake aka yi masa wannan sirri to fa an gama da shi. Dan idan mace ce aka yi mata za ta riƙa bin mutum ne kamar karya. Idan namiji ne aka yi masa to haka zai riƙa binta, kai ka ce wani kare ne, haka zai riƙa binta. Kamar yadda dai kare yake da sabo idan wato ya game shi, to haka abin yake. Ƙwarai da gaske yana da ƙarfi sosai, sirri ne na bi ta zaizai wanda yake in dai aka yi wa mutum to fa sai wadda Allah ya yi. Saboda haka ba mu yarda mutum ya yi shi ba in dai ba aura zai ba, kuma ita ma mace in dai ba auren mutum za ta yi ba to kar ta yarda ta aikata wannan sirri. Domin mu ba da izinin mu ba, mun bayan ne domin a gyara aure kuma a samu lada insha Allahu ta'ala. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanka na farko wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi liking da sharing ɗin bidiyoyinmu domin 'yan uwa su amfana. To yadda ake wannan sirri, ana samun baƙar takarda. In an same ta za a rubuta wannan aya da kuka gani. Duk inda kuka ga an buɗa to za a sa sunanta. In kuma mace ce za ta yi, za ta sa sunan shi. To a haka idan aka rubuta, kuma rubutun ana so ne a yi shi da tawadar zafaran da ma'ul wardi, wannan dai tawada ta haɗe-haɗe, to da ita ake so a yi wannan rubutu. To idan an yi shi shikenan sai a yi wato guda uku za a yi layoyin. In an yi su shikenan sai a naɗe su layoyi sai a ajiye. Sai a ƙara rubuta waɗannan rubutun a jikin allo. Za a rubuta ƙafa bakwai, shi ma za a sa suna. Shikenan sai a wanke. Idan an wanke sai a samu zuma mai kyau a zuba. To idan an zuba sai a samu tantabaru guda biyu baƙaƙe aure guda wanda suke gurbi ɗaya aka ƙyanƙyashe su. To sai a ba su wannan rubutu da aka wanke na allo, sai a ba su su shanye wannan rubutu. Idan sun shanye shi shikenan sai a ajiye wannan tantabaru, a ajiye su a gida. Yawwa, sai a je a siyo nama, naman shanu. Ba na awaki ba, naman shanu ake so, ko naman saniya ko naman sa. To sai a ka siyo babban tsoka sosai wanda kowace tsoka ɗaya za a sa wannan layar. Sai a dawo gida. Idan an dawo sai a sa wannan layun, kowacce za a sa mata, za a tsaga wannan nama sai a sa. Idan an sa wannan layoyi gaba ɗaya kowacce a cikin tsokan namanta, to shikenan sai ka je ka samu karya. In ka samu karya ba kai mata za ka yi inda take ba, sai dai a kira ta. Ka kira ta ta taho. In ta taho sai ka ba ta wannan nama. Ta cinye na farko sai a ƙara mata na biyu ta cinye, sai a ƙara mata na uku ta cinye. Yawwa, idan kuma mace ce za ta yi, ita ma za ta je ta kira kare. Kar ta je gurin shi. In ta je gurin shi to ita ce za ta yi biyayya. Ba shi ne zai mata biyayya ba. Sai dai ta tsaya a waje ɗaya ta kira karen ya taho. Idan ya zo sai ta ba shi wannan nama. To da yawa mu dai idan za mu yi dama ikon Allah su karnukan ma sun saba ma da cin irin wannan. To sai ka ga da mun je dama ba ma sai an kira ba. Ina zuwa za ka ga ta taho. In ba ita ake buƙata ba, ba za a ba ta ba. In namiji ne ake buƙata to sai an jira ya zo sannan a ba shi. Yawwa, to idan an yi wannan an ba da wannan nama ga kare ko kuma karya, to sai a dawo gida a ɗauki wannan tantabaru baƙaƙe guda biyu, sai a shafa musu turaren ɗan duwala.
Idan an shafa musu turaren ɗan duwala, amma ba a so a shafa musu a wajen. Za a ɗauke shi a tafi da shi daji da tantabarun nan gaba ɗaya. Sai an je daji inda gaba ɗaya babu gidaje a eriyar, to sai a shafa musu wannan ɗan duwala, shikenan sai a sake su. Idan an sake su sai a dawo gida. Ana dawowa sai a samu waina guda 41, ƙuli-ƙuli guda 41, sai siga mai 'ya'ya ita kuma kwali ɗaya. To idan an same su sai a rarraba wa yara sadaka. Ana gama rarrabawa sadaka shikenan. Idan da daddare, dama da daddare ake so a yi wannan, su kansu tattabarun gaba ɗaya da daddare ake so a kai su. An kai su dajin nan an dawo, shikenan za a yi wannan sadakar da daddaren nan. Ƙwarai da gaske, saboda abun dole sai kamar tunda mu dama almajirai muke rabawa, to mutum in dai ba shi da mutane wanda suke dai an dawo, tunda an dawo wajen ƙarfe 12 da wani abu ko ƙarfe 1 ko sama da haka ma, za su yi wahala. To amma in dai da almajirai ko ƙarfe nawa ne za ka tashe su ka ba su wannan sadaka, dama already sun san abin da ake kai, gashi za a yi ta. To idan an yi wannan shikenan da safe kuma kana tashi da safe nan kuma za a samu zakara da kuma jan zakara za a samu, sai kuma kaza fara da baƙa. To su kuma za a yanka su sai a gasa a bayar sadaka. Jan zakara, baƙar kaza, farar kaza. To haka ake samun su. In namiji za a yi wa haka za a samu, in mace za a yi wa haka za a yi. Ranar da aka yi wannan sadakar shikenan sai ka yi wuridin tabara. Idan an kamo tabara ana zuwa ƙula raitumu ina halakani Allahu wa man ma'iya aw rahimana faman yujirul kafirina min azabin alim. To sai a maimaita wannan aya sau 1111, sannan sai a ƙarasa zuwa sura. To haka za a yi ƙafa uku uku ma idan aka yi yayi kullum a yi wannan har zuwa kwana 7. To insha Allahu za a ga yadda abubuwa za su kasance. Lallai za a yi farin ciki da wannan lamari. Shi ya sa muke cewa ban ba da izini ga dukkanin wani wanda ba auren mace zai ba ko kuma wacce ba auren mutum za ta yi ba, to ban ba da izini a yi wannan aiki ba. Insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuranmu. Alhamdulillah, masha Allah.